Fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe! Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki yi.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara a cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Hello? Assalamu alaikum. Barisa. Yaushe? Inna lillahi wa inna. Allah ya ji kansa. Allah ya mata rahama. Allah ya bada dangana. Allah ya sa mutuwa hutu. A to shi kenan, ba damuwa. Ina nan shigowa ne.
Ai ni dama na san kai ɗin ne. Ba na gaya maka ba.
Kuma gaba ɗaya fa ke fa ba wani gane me yake faɗi ke ba, amma ki zo na ki ta hira da shi.
Ina ruwanki?
Salamu alaikum.
Ni ko kallo na yi da ido na san me yake faɗi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Ada na cire rai.
Usaina.
Ya aka ya
Lau wallahi umma. Ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya. Yawwa sannu.
Ke, ina mutumin kika ce min shi zai kawo ki?
Ke ma kin san mutumin ɗan daro ne. Rimi-rimi muka taho abin mu, sai da muka zo daidai ƙofar gidan nan muka ɓata da shi, amma wai zai tafi shi sai bayan awa 3 zai zo ya ɗauke ni.
Umma, wannan ita ce ƙawata Salma da nake baki labari. 'Yar makarantar mu da nace miki yau za ta zo.
Sarki, tabbas kan ina shan labarin ki. Sannu ko Salma? Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau Umma.
To madalla.
Usaina. Wannan shine dama ɗan uwan naki da kike bani labari ba shi da lafiya?
Shine ɗan uwana Hassan da na baki labarin shi, kika ce min ke ma akwai ɗan uwanki da ya taɓa samun lalura irin tashi.
Allah sarki. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Usaina, kin ga wannan naku. Wannan dama Hassan na kawo ma.
An gode.
Baƙuwar Professor muka yi.
Abba, dama kana ciki.
Ina ciki wallahi, ina hutawa. Yanzu ne dai nake son je strolling. Gashi kuma abokin tafiyar tawa ga yadda Allah ya da shi.
Dama haka Allah yake abinsa. Bismillah. Abba, insha Allah zai samu lafiya da yardan Ubangiji. Idan da za a bani izini, da na raka ku gurin wani malam a Katsina, Malam Muktar. Ba shi da wani aiki ban da ba da magani irin wannan cututtuka. To da yardan Allah in aka yi dace sai kaga an samu nasara.
Me zai hana, ai sai mu je ko?
Tsaf. Za mu je idan Professor tana da lokaci. Ko da wannan weekend ne mai zuwa ne, ai sai a je ko?
Ba ma komai.
To baran je ni sai na dawo.
A da lafiya.
To a da lafiya.
Ki ba Umma ta bashi mu shiga ciki.
Yanzu sai na gama bashi, za a bata wahala ne bayan ga muna zaune.
Kin san wallahi abin nan ya ban wahala.
Wahala, ni kuma wallahi sauƙi ya min. Ke dai kawai ki ce baki karatu ba.
Kaman kin sani, ni kin san matsalan ne sai na fara karatun ko sai kiga an zo an fara cewa in yi kaza, in yi kaza. Kin san wannan matsala ta Hassan ɗin nan, wallahi shi ne kaɗai matsala ta.
Hassan, ina gaya miki abin da kike mishi ba kyau, ciwo na kan kowa, da shi ne na tabbata ba zai miki haka ba.
Allah ma ba zai kawo shi kaina ba. Ba na son fata ke.
Ke fa da ke ce kike haka, wallahi na tabbata sai ya fi kula da ke fiye da yadda kike masa.
To shi ba namiji ba ne, ki fa kina da matsala.
Ina gama dawowa zan yi gidan nan saboda in dinga kula da shi.
A haba da Allah.
Babu zato babu tsammani na shiga damuwa. Wanne zan yi, wanne zan bari ya zame mini garkuwa? Hanya ɗaya ita na rasa in bi ta a sarkakiya.
Buɗe mana.
A'a, ai ba zan buɗe ba.
Ɗazu na kawo yarinya na aji, kuma yanzu na zo zan shiga ka ce ba za ka buɗe ba?
A to don na gane ka kawai haka ake yi han buɗe gida? Haka ake yi?
Ya kake gaya min magana ne, malam?
Na gaya maka. Menene? Akan aiki na ne.
Hello?
Ya na zo zan ɗauke ki, wani mai gadi nan yana wani gaggaya min magana, yana sai ka ce na zo zan yi sata.
Haba dan Allah, ni fa daɗina da kai baka da haƙuri. Iye, me laifin tambaya? Dan dai kawai ka ce masa wance kake nema shine abin da ya gagare ka?
Oh, ke ma haka kika ce? To shikenan. Wallahi ba zan tsaya ba, sai dai ki san da zaki ki koma gida.
Ke da wa?
Da mutumin ki mana. Wai kawai shikenan wai ya zo yana tambayan mai gadi magana, bai ce masa fa ga wace yake nema ba, kawai ya hau dokin zuciya ya tafi.
Au ya tafi.
Wai ya tafi.
Bari Abba ya dawo sai mu tafi mu kai ki.
Wai me kika yanke kanki hukunci ne akan Salim? Babanki ne yake tambaya.
Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri ku bari in gama karatun nan.
Kin ga civil engineering nake karanta, kuma da akwai wuya. A ɗauko block a shirya a yi meme da sauransu, amma a ce matan aure na ɗaga block, ai ba aji.
To ai ni yar aike ce, kuma na riga na gabatar da aike. Yanzu ke ake jira ki san abin da zaki yi. Ya ina magana baki ce komai ba.
Assalamu alaikum. Yo, da ya fa yake yi ne? To da kun jira mun yi gaba ɗaya aiki.
Hajiya, ni dan Allah ki bari in canza shawara akan Salim. Ni har yanzu gaskiya ban gama yankewa kaina hukunci ba.
Lallai kin yi magana. Ya kamata ki yi shawara. Domin ni tuni na gama ba da ke.
Abba, dan Allah Abba ka taimake ni, ka bari in sake tunani dan Allah.
Na baki nan da kwana 2 ki yi shawara. Amma ki sani tuni na ba da ke ga Salim.
Babu zato babu tsammani na shiga damuwa. Wanne zan yi, wanne zan bari ya zame mini garkuwa. Hanya ɗaya ita na rasa in fita a sarkakiya.
Ki bar kuka mahaifiyata, haka ba zai faru ba. Zaman kishi da ke da ƙawata ba zai yiwu ba. Ni za na tsaya tsayin daka in ga san baki cutu ba. Dan ke na fi so a duniya, ba ni so ki damuwa.
Babbar magana da jiya ta wasa kwakwalwata. Na rasa hanya da zan biya in fita a sarkakiya.
Ya kamata ku yarda zan faɗi labarin zuciya.
Kai, alhamdulillah, gaskiya Hassan jiki yana yin kyau. Kaga sai mu gode wa Allah sannan wa Salma. Allah ya saka mata da alkhairi. Kaga kenan zuwan mu Katsina yayi amfani.
Gaskiya. A yanzu jina nake umma kamar zan iya tashi.
Tashi da kanka.
Riƙe ki ne.
Ya yi kyau.
Sai kai yunkurin tashi. Bari ma ki.
Ya hankali fa. Hankali, hankali. Ba a hankali. Ya a hankali fa. A hankali. A san komai sai a hankali. Salam.
Kai, ina majina ƙazanta kai.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau. Ya su. Ke dai da mutuminki. In kuka haɗu ku biyu sai a bar.
Komai. Ga ayaba nan dama na sayo.
Ki bar shi yanzu nan na ci abinci.
A gaskiya ni kan sai ka ci. Ga ayaba. Wa alaikum assalam.
San da dawo.
Ah, Professor. Ya karatu?
Lafiya da Abba, Allah ya sa.
To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ke a cikin naka?
Ciki alhamdulillah.
To Allah ya sauke.
Abba, me zai sa Safiya ta zama likita?
Assalamu alaikum. Ranka daɗe. To ga nan tafi yanzu nan. Yawa. Sakataren gwamnati ne yake so ya gani. Eh. Ina ma ne?
Yanzu ne tashi.
Har ka dawo?
Gashi zan ƙara fita.
Yanzu kuma?
Sakataren gwamnati ne yake so ya gani. Sai na dawo kenan.
To a da lafiya.
Abba, Abba. Abba!
Na?
Abba.
Na me aka yi?
Abba, dama akwai wata matsala ce da take ta faruwa a cikin zuciyata, wacce na kasa amayar da ita. Ana so ta zame min guba.
Subhanallah, wannan wace irin matsala ce haka?
Ba wata matsala ba ce, amma na tabbata idan ka ji za ka fitar da ni daga cikin matsalar da zan faɗa, don kuwa ba ta yi karo da addinin Musulunci ba.
Ito ina ganin da sai ki haƙuri tunda yanzu ina sauri, in na dawo sai mu samu lokaci mu zauna ki gaya min ko?
A'a Abba, maganar da zan faɗa maka ka yi haƙuri. Ko da kuwa za ta ɓata maka rai, zan faɗa maka. Amma na tabbata za ka yi ƙoƙarin cire ni daga cikin wannan matsala.
To bismillah, ina jin ki.
Dr. Ismail, ina ƙaunar ka, ina son ka. Tun daga lokacin da na fara ganin ka, na ji ka kwanta min a rai, ina son ka aure ni. Ina so na zama mata a gare ka. In har kuma ba za ka auren ba, to ba zan taɓa aure ba. Sai dai in ana yi a lahira ne.
Babban magana.
Ko kai fa? Sauraruwa.
Ba za ka sha shi ba.
Anya Husaina.
To ke in banda abinki, wa yake fitowa da exotic babu kofi?
Kofi? Allah ya kiyaye. Kofunan gidan da duk ka lalata su da ƙazanta.
Dan dai kake ɗauko ki tsiyaya masa ko? Salma, ko Husaina ta yi miki wani abu ne kika kai ƙarata wurin abbanku?
A'a, ni me na mata? Ai ba abin da na miki ko?
Umma, ba komai. Dama wani abu ne ya dame ni. Na ga ba wanda ya dace in faɗa masa sai Abba. Shi yasa na faɗa masa, amma ya ce min zai bincike a kai, ba matsala.
To shikenan, hakan ma da kika yi daidai ne. Amma kin ga wannan duk abin da yake damunta a cikin gidan nan ba za ta taɓa gaya kowa ba, sai dai ta zama da shi har ya ce cinye ta a ciki. Halinta ne.
Ke kin da lalata, zo mu shiga ciki mai sirri.
Allah. Yanzu Umma, yau ne birthday ɗin Daddy? Yanzu Umma, shekaran Daddy 50 kenan?
Sai yau kika sani?
Wallahi gaskiya Daddy ya tsufa.
Kullum kika ƙara cewa mijina ya tsufa, yana nan yaro nake ganin shi saurayi a gabana.
Kinga da shekara 30 fa kenan ya girme ni.
Dama shi yasa na kawo masa gift.
Gift?
Tsofai tsofai abu. Ni fa yanzu na ce a ke kuma ba tsoho ba ne.
Gashi nan. Amma zan mayar cikin leda.
Ba mu gani.
A'a, ba na son a gani saboda Usaina ma ta fiye kini bibi, na san ita za ta ce za ta buɗe ta gani. Umma, gashi. Hannunki Hannun Abba. Allah can. Hannunki hannun Abba.
To. Haka aka ce in haka
Eh, eh.
In sai wani ma ji wallahi a gaba na za a buɗe in ga ko me. Sai na bi shi har ɗaki na gani.
Sarkin
Ko ba ke shekara ki nawa? 70.
Auna girme shi kenan.
A ashe ya girme ki.
Eh, babbar magana na jiya ta wasa ƙwaƙwalwata, na rasa hanya da zan biya in fita a sarƙaƙiya.
Babbar magana kuke faɗi, ban ganta a komai ba. Na yi alkawarin zama da ku, ba zan bata gida ba. Babbar magana na jiya ta wasa kwakwalwata. Sai ki ɗau haƙuri mahaifiya, haka ba zai faru ba.
Wannan lamari da rikitarwa a yanayin rayuwa. Babu zato babu tsammani na shiga damuwa. Wanne zan yi, wanne zan bari ya zame mini garkuwa? Hanya ɗaya ita na rasa in fita a sarkakiya.
Ki bar kuka mahaifiyata, haka ba zai faru ba. Zaman kishi da ke da ƙawata ba zai yiwu ba. Ni za na tsaya tsayin daka in ga san baki cutu ba. Dan ke na fi so a duniya, ba ni so ki damuwa.
Ina jin ki.
Kin san me yasa na kira ki? Saboda kan students hana mu in gaya miki abin da zan gaya miki aka tashi. Aikin san Salma. Kin san abin da yasa take zuwa gidan ku? To zuwa gidan kunnan ma da take saboda babanki take zuwa. Wai ya iya dressing, ruwan kanshi yana burge ta.
Dama can ni babanmu ya iya kwalliya yarinya, dan ba ga idan ya kwalliya inda mamu take cewa yayi kyau ba ne.
Da Allah ba ki gane ba.
Yaya dai?
San shi take yi.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu yanci a ƙasar nan tamu saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe! Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum, azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa saɓanin wanda aka sabe mai taurin kai irin ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Ba zan yi hakan da niyyar cin fuska ta wani kuma. Kuma ita ma babu da akwai san ba za na aminta ba. Ya kamata ku yi fahimtar hakan, ba zan cuce ku ba. Yanzu na ba rabbi al'amura fitini a sarkakiya.
Na yarda da ke aminiya, na riƙe ki a rayuwa. Me yasa kin kamin haka kika samu a damuwa? A zatona ko ina kishi ke ce za ki bar ruwa. Baki min rana ba duniya dama ban san ki ba.
Babbar magana da jiya ta wasa kwakwalwata, na rasa hanya da zan biya in fita a sarkakiya.
Bautar Allah nake nufi, shi zan yi da gaskiya. Kuma babu haramci a ciki